Ana wulaƙanta tsofaffin jarumai a Kannywood, in ji Hussaini Sule Ƙoƙi.
Za a ga yaro ya zo an ba shi 500,000, 300,000, har miliyan 1, amma sai a baka 5,000, 10,000. Akwai zakara guda ɗaya wanda shi ne ba wanda ya taɓa bani abin da ya ban. Shi ne ya ɗauko 500,000 ya bani. Tun da nake wannan harka ba a taɓa ɗaukar 500,000 an ban ba sai shi.
Wane ne?
Jarumi Hussaini Sule Ƙoƙi dai kai tsaye a iya cewa su ne suka tsuguna suka haifi masana'antar Kannywood gaba ɗayanta, wato tun daga farkonta. Su suka haife ta, su suka yi mata wanka, su suka rene ta, har ta kawo inda ta kawo yanzu. Amma kuma wai su ne manyan wulaƙantattu a masana'antar. Garin yaya aka yi haka? Akwai jarumai da yawa a masana'antar Kannywood, sa'annin Hussaini Sule Ƙoƙi. Wasu da yawa daga cikinsu sun riga mu gidan gaskiya, wato sun mutu. Wasu kuma suna nan a raye, amma tuntuni sun bar masana'antar Kannywood ɗin gaba ɗaya. A gefe guda kuma akwai wasu da yawa da aka dama da su a masana'antar tun waɗancan shekarun, kuma har yanzu ana ci gaba da damawa da su, wato irin su jarumi Hussaini Sule Ƙoƙi, waɗanda suka ga jiya da shekaran jiya, kuma har yau ana damawa da su a masana'antar. Wannan ƙorafi da jarumi Hussaini Sule Ƙoƙi ya yi na cewa ana wulaƙanta su, ana ba su kuɗin da bai taka kara ya karya ba idan suka taka rawa a cikin fina-finai, yayin da sababbin jarumai, wato sababbin jini, ake ba su maƙudan kuɗaɗe idan za su taka rawa a cikin fina-finai. Sak irin wannan ƙorafin an sha yinsa tun ba yanzu ba, kamar yadda tsohuwar jaruma a Kannywood ɗin, wato Ladin Cima, wadda ake wa laƙabi da Mama Tambaya, ita ma ta taɓa yin irin wannan ƙorafin a shekarun baya. A wancan lokacin jaruma Mama Tambaya ta fito kai tsaye ta faɗa cewa har naira 5,000 kacal ana iya biyan ta idan za ta taka rawa a cikin wasu fina-finan. Yayin da wannan maganar tata a lokacin wasu daga cikin masu shirya fina-finai a masana'antar Kannywood ɗin suka fito suka ƙaryata Mama Tambayan, suka ce su dai ba sa haka, kuma in ma ana yin hakan ba su san ana yi ba. To yanzu dai irin wannan magana ta Mama Tambaya, wato Ladin Cima, ta sake fitowa daga bakin wani daɗaɗɗe a masana'antar Kannywood ɗin, wato jarumi Hussaini Sule Ƙoƙi, inda shi ma ya feɗe biri har wutsiya ya fallasa wannan al'amari, wato a lokacin da shafin RFI Hausa suke tattaunawa da shi.
Sunana Hussaini Sule Ƙoƙi. Na san dai in mai kallo ya haɗa da fuskata da ya gani da abin da na faɗa, ba sai na yi ƙarin bayani akan sunana ba.
Haka ne.
To, na fara harkar wasan kwaikwayo tun wajen 1977 da abin da ake kira wasan daɓe. Wato kawai abu ne wanda bai shafi wata kafar yaɗa labarai ba. Imu-imu za mu je dandali a zauna a yi, kuma kowa da irin yadda Allah ya hore masa fasahar nuna abin da ake so a nuna. To ana cikin wannan tafiya, lokaci ne na ƙuruciya, har kuma sai aka zo lokacin da aka haifar da gidan talabijin, musamman na Kano, wanda aka buɗe shi a 1982 zuwa da 83, wato CTV 67. To ana tafiya a wannan kuma har aka gangaro NTA Kano. Daga nan kuma abu ya tafi ya tafi ya gangara har ya taho gidajen rediyo daban-daban a arewacin Najeriya. To har kuma aka zo lokacin da aka haifi abin da ake kira Hausa fim. Duk waɗannan abubuwa kusan sun faru ne mafi yawansu a lokutan ƙuruciya. Kuma babu magana neman kuɗi ko wani abu, mu ne muke kashe namu ma saboda sha'awa irin ta yarinta. To har kuma aka zo abin da aka kira shi fim, tun ana yi a matsayin gwaji har kuma aka zo ya zama sana'a har zuwa yanzu nan da muke magana.
Ka ce ku kuke kashe kuɗinku da kuka yi fafutuka kuka samu a wani gurin daban. Ta yaya kuka iya tafiyar da harkar a haka har na tsawon lokaci?
Gaskiya ne. Mu muke kashewa ko a talabijin, idan mun tafi, da yake a lokacin akan tafi wani garuruwa ne na musamman a kwana biyu, ranar Juma'a a dawo ranar Lahadi. To abin da muke barwa iyalinmu da abin da za mu ɓatar a can na irin nau'in abincin da muke buƙata da abubuwa dai haka na refreshment. To mukan kashe abin da in an zo biyan mu, abin da muka kashe ya ninka abin da za a biya mu sau biyar ko fiye da haka.
Saboda a lokacin ba don kuɗi muke yi ba, buƙatar mu kawai mu gamsar da zuciyarmu. To har kuma aka zo lokacin da ana tafiya a haka ɗin, aka zo lokacin da ina sha'awar in bayyanarwa da mutane wani abu da ni na fahimta ga waɗanda nake tsammanin ba su fahimta ba. To har kuma yanzu aka haɗa biyu, ga koyarwa ga kuma neman kuɗi.
Ka ce ga koyarwa ga kuma neman kuɗi. Kenan kai malamin makaranta ne bayan harkar fina-finai da kake yi?
To, da farko dai kamar yadda yara sai ni an yaye ne a Ƙoƙi cikin birnin Kano. Don haka na yi makarantar allo, na yi makarantar Islamiyya ta dare. Sannan na zo ne makarantar da ake kira Ulumi Dini Islamiyya ta marigayi Alhaji Sanusi Ɗanta ta Allah ya ji kansa. Wannan ne ya bani dama na tafi makarantar koyon harshen Larabci, wato School for Arabic Studies, SAS. Sai na nemi transfer zuwa Warure Arabic Teachers College. To a wannan dai shine karatu na zamani. Sai kuma wata makaranta ta musayan al'adu, Nigeria Egypt Cultural Center a nan Bello Ɗan da Road. To na je nan na sami certificate. Sauran karatun da ne ko na shekara 18 home studies ne akan harkokin addinin Musulunci da harshen Larabci. Da don haka an yi posting ɗina makarantar primary farko, Goburawa Project Primary School a Kurna Asabe. Daga nan kuma aka min transfer zuwa Mai Sango Primary a cikin Bukavu Barracks, wanda a nan ne na gama aiki na. To wannan shine takaitaccen labari na dangane da abin da ya shafi karatu.
An ce kana da masaniya akan tarin alherin da ke cikin harkar fina-finai. Za mu so mu ji ƙarin bayani daga bakinka.
Kuma wani abu ma da nake jin ko Allah ne ya jarrabe ni, sai a wannan shekara 2 zuwa yanzu mutum sama da 20 suke zuwa guri na su ce suna so musu hanya su shiga harkar fim, wanda a wancan lokaci babu. Ban san me dalili ba. Wataƙila dalilin yana da nasaba da wannan tambayar da kika yi. Mutane suna ganin kamar mu ne, to amma kuma ba mu ne muka fi amfana ba. Wayanda suka fi amfana yara ne ƙanana. Ban san me dalili ba. A fahimta ta, mutumin da yake koyar da tarbiyya da darussa na addinin Musulunci, to ya kamata a ce haƙƙin da za a bashi ya fi na koma me mutum yake yi a cikin wannan masana'anta. To amma a nan abin yana da bambanci, 'yan kaɗan ne waɗanda suke ba da wannan haƙƙin da ya kamata. Sauran kuma kawai muna rakiya ne kawai. Za a ga yaro ya zo an bashi 500,000, 300,000, har miliyan 1, amma sai a baka 5,000, 10,000, 50,000, 60,000. Wanda ya baka da yawa shine mai 100,000. Akwai zakara guda ɗaya wanda shine ba wanda ya taɓa bani abin da ya ba. Shine ya ɗauko 500,000 ya bani. Tun da nake wannan harka ba a taɓa ɗaukar 500,000 an ban ba sai shi.
Wane ne?
To sai kuma waɗanda su kuma ba dan fim ba, sai akwai waɗanda su kuma za su baka kyauta yau, an kwana biyu, an kwana biyu, riguna, abinci, kayan abinci, kuɗi su ɗauka su baka, su kuma ko ana fim ko ba a fim. Wannan kuma daban, su ma akwai su.
Su waye?
To a cikinsu dai akwai Falalu Ɗorayi, akwai Nuhu Abdullahi, akwai Rara, akwai su da ɗan dama masu ba da wayannan kyaututtukan, musamman lokacin azumi da lokacin sallah. To kamar Falalu da nake gaya miki, shi wannan bai da lokaci, kusan kowane lokaci yana iya ɗauko abu ya baka. Kuma lokacin da babur ya kaɗe ni, ina jin a cikin waɗanda muke aiki da su shugabannin, Falalu ne kaɗai ya je gidana ya kawo wasu manƙudan kuɗi da su naman kaji da lemuna da waye da waye da waye ya duba ni. To kin san masu kallo ake la'akari da me suka fi so. Abinda masu kallo suka fi sha'awa yawanci sharholiya ce. Don haka masu sharholiya su suka fi ciniki. Masu hankali a yara Da kuma manyan mutane masu hankali, masu shekaru, su ne fasinjanmu. Mu nawa ne? Ba mu wuce mu huɗu ba. Daga ni sai Kabiru na Congo, sai Inuwa Iliyasu. To mu ne dai shahararrun. Akwai wanda suke biye da mu a baya wanda wasu ma an daina kusan sauraron su sosai a cikin wannan harka. Amma za ka ga yaro ya zo ya yi wani abubuwa, abin kawai in ka kalle shi ma shashanci ne. Amma abin da za a bashi za ka ji matuƙar mamaki. To wasu kan sai mun ɗan yi bore ake ɗan yago wani abu ya fita a ƙara. Hatta su kansu masu mulkin ƙasa da 'yan siyasa da 'yan kasuwa, kan ka samu wanda zai kira ni ko ni ko Kabiru na Congo ko Inuwa Iliyasu ya ce ga wani abu bari mu taimake ku don tarbiyya da kuke koyarwa, yana da wahala. Amma duk lokacin da aka haɗu kuma, wallahi abubuwan da kuke yana da kyau, wallahi kuna koyarwa sosai, kuna ilmantar da mutane, amma iya nan ta tsaya. Amma duk lokacin da za su yi wani abu na taimako, ba irin mu suke taimaka ba.
To yanzu menene kiranka zuwa ga masu ruwa da tsaki da duk wanda abin ya shafa?
To, ina kira ga su shugabannin da suke wannan ma'aikata su riƙa duba Allah. Dan ba za ka taɓa zama nagari ba sai ka duba Allah a cikin al'amuranka. Kuma duba Allah ba sai za a yi sallah ko lokacin azumi ba. Duk mu'amalar da kake yi ya zama akwai tunanin Allah a ciki. A ringa ba mu abin da ya kamata a ba mu. Saboda abin da muke yi shine garkuwa a wajen wasu. Da yawa manyan mutane in mun haɗu suna cewa ba don abin da muke yi ba, to gaba ɗaya ma su fim ɗin ba su da lokacin kallonsa saboda shashanci ne galibi kawai. To amma wanda ya zama zai kare wannan martaba, kai kanka da kake yin wayancan abubuwan ya kare maka martabarka. To ya kamata a ringa duba al'amuranmu, ba sai mun zo ko bara ko roƙo ko wani abu ba. A ringa ɗaukar abu muhimmi ana baka don girmama ma addininka da kowa shine dai duk 99% na wanda suke ma'aikatan musulmi ne. Saboda haka ina kira gare su, su kuma gwamnati muna kira gare su, duk sanda za su duba Allah su yi wani abu na taimako, to mu ma su kira mu, ba sai wa'annan yaran ba. Wannan shine kira na ga al'umma.
To yanzu dai a ƙarƙashin wannan magana ta jarumi Hussaini Sule Ƙoƙi, mun ɗauko muku kaɗan daga abubuwan da mutane suka faɗa, wato comment, inda wani mai suna Muktar Abubakar Ali Baba ya ce, laifinku ne da kuka bari shugabancin masana'antar Kannywood ya bar hannunku, da kun yi tsari tun farko kamar na Indiya, da yanzu albashi ne da kai mai girma, kuma sai abin da kuka faɗa za a yi. Ire-irenku a Indiya sun fi ƙarfin ka ɗauko su ka sa su a ƙaramin fim, ballantana ka ba su wata naira miliyan 1 ko kuma naira 5,000. Zaharaddin Umar Adam ya ce, 5,000 fa ka ce, baba. Shi kuwa Muhammad Kabir cewa ya yi, to idan zan ba ku shawara ku ɗauka, ku buɗe union ɗinku ta Kannywood Elders Forum, sai ku yi tsare-tsarenku ta yadda za ku yi magana da harshe ɗaya. Idan ba su biya ku yadda kuke so ba, sai ku tafi yajin aiki gaba ɗayanku. Kun ga daga nan za su san muhimmancinku. Muhammad Auza'i Abdullahi ya ce, wanda ya bashi 500,000 ɗin nan fa kowa ya sani ba zai wuce Falalu A. Ɗorayi ba. Mubarak Ahmadu shi kuma ya ce, gaskiya ba ku yi mana adalci ba, da ba ku bar shi ya faɗi zakaran da ya bashi naira 500,000 ba. Wasu na ganin cewa wannan shine babban dalilin da ya sa sai ka ga jarumi ko jaruma da suka daɗe sosai ana damawa da su, sun daɗe suna ba da gudunmawa a matsayinsu na jarumai tun daga lokacin ƙuruciya har zuwa tsufa, amma ƙarshe sai su ƙare da neman taimako akan rashin lafiya ko kuma abincin da za su ci ma sun nema sun rasa.